Barkanmu da saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi na Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Yau batun namu zai dubi ne ga tarihin Bayajidda. Bayajidda yana da matuƙar gudunmuwar da ya ba da wa tarihin Hausa ta wani fanni da wasu masana suka amince da shi, wasu masana ba su amince da shi ba. Da haka daga cikin ire-iren tarihihi da ake da su akwai wannan al'amari da ya shafi Bayajidda. Farko dai ba asalin sunansa kenan Bayajidda ba, asalin sunansa na yanka shi ne Umar, sunan mahaifinsa kuma Abdullahi, da haka kenan cikakken sunansa Umar Abdullahi. Sa'annan kuma su mutanen ƙasar Iraki ne, sannan a Iraƙin kuma suna zaune ne a Baghdad, wato Bagadaza. Shi Umar ɗin akan mai laƙabi ko inkiya da Abu Yazidu. Ya Allah wannan suna na Abu Yazidu zai iya kasancewa suna ne na alkunya ko kuma wani abu makamancin haka, domin babu wani wuri da muka ga inda aka nuna cewa ya yi aure ne ya haifi ‘ya ko kuma ɗa da ake kira Abu Yazidu, in kuma ‘ya ce kamar yadda wasu ke cewa Abu Yazida. To mun ji cewa su mutanen Iraki ne kuma a Baghdad, wato Bagadaza. Mahaifinsa wato Abdullahi shi ne sarkin Baghdad a wannan lokaci, da haka yana kamar matsayin shugaban ƙasa kenan gaba ɗaya, tunda a tsari irin na wannan masarauta duk wanda ya kasance sarki to yana da fada ce a Baghdad, wanda nan Baghdad ɗin shi ne babban birnin ƙasar Iraki, da haka yana matsayin shugaban ƙasa kenan. Da tafiya tai tafiya sai wasu suka fara nuna ƙosawa ga salon mulkin Sarki Abdullahi, suka ƙagara ya sauka daga mulki, da haka suka aza mai karar tsana, suka tsane shi, suka kuma ɗauki gaɓara, wato suka sha ɗamarar cewa ko ta halin ƙaƙa sai sun sauke shi daga karagar mulki. Da haka daga cikin waɗanda ke gaba-gaba wajen neman wannan buƙata tasu akwai wani shahararren attajiri da ake kira Ziɗuwa, wanda shi ya jagoranci wata runduna ta musamman da ke da alaƙa da tawaye. Kenan ya jagoranci wannan ƙungiya ta tawaye, ya samu barada mayaƙa majiya ƙarfi, aka ba su horo na musamman ta yadda za su iya kai farmaki, za su iya kuma cin nasara ga duk wata masarauta da suka surfafa. Don haka suka tasa Sarki Abdullahi a gaba. Bayan sun gama ansan horo, tashi guda suka kai mamaya ƙasar Baghdad, wato masarautar Baghdad. A nan aka yi ta kwashi ba daɗi, aka yi ta kwasan karar mahaukaciya tsakanin waɗannan ‘yan tawaye da sojojin Baghdad. To a wannan lokacin shi Umar ɗin bayan da ya girma ya shiga aikin soja, har ya samu horo da kuma ƙwarewa sosai wajen fagen yaƙi da kuma dukkan abubuwan da ya shafi tsaron ƙasa da sauransu. Da yana ɗaya daga cikin manyan askarawar ƙasar Baghdad. Don haka shi ma ya ɗau ɗamara, ya sha ɗamara na ganin cewa ya kare martabar masarautar Baghdad. To da aka buga aka buga aka ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kuma sai samun galaba ake ta yi a kan sojojin Baghdad. Da haka sai Bayajidda ya karaya. Don haka ya duk da jaruntakarsa da ƙwazonsa da hazaƙarsa da fiƙira wajen salon yaƙi iri-iri, amma sai ya saduda ya ɗauki niyyan cewa zai ara a takare ya bar wannan ƙasa tasa. To haka ko aka yi, ya kama hanya saɗaf-saɗaf ya silale tare da wasu al'umma ko kuma wata runduna ta musamman da suka mara mai baya cewa ya kamata su fice su bar wannan ƙasa ta Baghdad ba tare da sanin.
Ko cikakkiyar masaniyar makomar iyayensa ba ko kuma ma al'ummar ƙasar baki ɗaya. To a haka suka fice suka bar wannan garin. To abin da nake so masu sauraro su fahimta a nan shine, tunda an ce Baghdad kuma sunansa Abdullahi, kuma sunansa Umar, sunan mahaifinsa Abdullahi, wato Umar Abdullahi kenan. Kenan a taƙaice ana iya cewa Umar musulmi ne kamar yadda mahaifinsa musulmi ne. Hakanan kuma su a yadda aka nuna farar fata ce shi, da haka ana iya kwatanta shi daga cikin dangin Larabawa. A nan zan dakata cikin wannan shirin tare da fatan za a biyo mu a darasi na gaba inda za mu ji ci gaban wannan tarihi ko tarihihi da muka faro a yau. Naku Yakubu Muhammad Harun. A ci gaba da liking, sharing da kuma subscribing.